Kan nasabar manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya tsayar da mu akan Abdul Muttalib, wanda muka faɗi dalilin da isa ake ce masa Abdul Muttalib da kuma asalin sunansa. To shi wannan bawan Allah, wato daga cikin abubuwan da Allah yi masa akwai wato wata irin karama wacce kai ka ce wahayi ake masa. Daga cikin abubuwan da ya ta yi, yana ƙyamatar mutanensa da hana su kashe mata. Ka san a wannan zamani idan mutum ya haifi ‘ya mace sai a je a binne ta, to yana hanawa, kuma yana hana zina. Idan an yi zina har haddi yana yi. Idan an yi wato sata shi ma har haddi akan yana yi. To wannan bawan Allah yana da ‘ya'ya 10 maza, yana da ‘ya'ya 6 mata. Daga cikin ‘ya'yayen nan nasa guda 10 akwai Abu Talib, wanda aka fi sani baba ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Yana da Zubair, yana da Abdullahi. Waɗannan su uku, da Abu Talib da Zubair da Abdullahi, mahaifiyarsu ɗaya, dukkansu ‘ya'yan Abdul Muttalib ne. Mahaifiyarsu ita ce Sayyidatuna Fatima al-Makhzumiyya, ita ce ta haife su gaba ɗaya, wanda an sani bayan wafatin, wato kafin wafatin Abdul Muttalibi, shi ya ɗauki wato ita wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙa wa Abu Talib, wanda an ce yana da ƙarancin abin hannu, amma zamansa da manzan Allah sai Allah ya yalwata masa. To akwai Abbasu daga cikin 'ya'yan Abdul Muttalibi, wanda har wato ya yi shura a cikin sahabban manzan Allah ana maganar su. To shi kuma Abbasu yana da ɗan uwa wanda suka haɗa uwa da shi, shine ake ce masa Diraru. Mahaifiyarsu ita ce Natila Al'amriya, wannan ita ce mahaifiyarsu. Kaga da Abbasu da Diraru uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kenan. To waɗannan su ne guda 5. Na shida akwai Hamza, Sayyidina Hamza, wanda ya shura a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa yana jin wane ne Sayyidina Hamza, kuma duniyar musulunci ba za ta manta da Sayyidina Hamza ba. To yana da ɗan uwa wanda ake ce masa Muqawwimu. To shi mahaifiyarsu ita ce Hala ‘yar Wahabu. Waɗannan su ne na ainihin 7. Na takwas akwai Abu Lahab, wanda tabbata da ta tabbata sauka a kansa. Abu Lahab ɗan uwan mahaifin manzan Allah ne. To shi kuma a wajen mahaifiyarsa shi kaɗai ne tal. Mahaifiyarsa ita ake ce mata Lubuna al'uza'iyya, sunanta Lubuna. Sannan na tara akwai Alharis. Wannan Haris ɗin shine babban ɗansa, wanda bayan ya haife shi waye gari aka yi shi ma sai da ya ɗebe hasu yake ganin cewa daga kansa ba za a ƙara haihuwar wani ba, shine Alharis. To shi ma mahaifiyarsa ita ce shi kaɗai ta haifa, ana ce mata Safiya. Akwai Gaidaq, shi ma shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsa, ana ce mata Umana, Umna. Sannan yana da ‘ya'ya mata, waɗannan su ne ‘ya'yan wato Abdulmuttalibi guda 10. In ka ce Abu Talib, Zubair, Abdullahi, Abbas, Dirar, Hamza, Muqawwim, Abu Lahab, Al-Haris, Gaidaq. Waɗannan su ne guda 10 maza. Sai kuma guda shida waɗanda suke mata, akwai Arwa, akwai Barra, akwai Umaima, akwai Atika, akwai Safiya, akwai Ummu Hakim. Waɗannan su ne ainihin ‘ya'yan Abdul Muttalib. Waɗannan guda kaga 16 kenan. Waɗannan su ne Allah ya ba wa Abdulmuttalibi, kuma Allah ya fifita Abdulmuttalibi da haihuwar Abdullahi. Ba sai an gaya ma ba, Abdullahi ya fi waɗannan gaba ɗaya, saboda keɓantuwarsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da zaka fahimta, bayan sun haifi Abdullahi manzan Allah da Abu da ici da Amina, ai ba wani abu da suka ƙara yi daga nan, kawai suka tafi, saboda duk wani abu da za su yi wa Allah bai kai wannan abun da aka sanya musu sababin zuwan manzan Allah ta tsatsansu ba. Waɗannan su ne daga ciki. Wannan shi wato Abdulmuttalibi shi ne wanda ya haifi baban manzan Allah. To daga shi sai Hashim. Hashimu ana ce masa Hashimu ne, ba shi ne ainihin sunansa ba. Amru shi ne ainihin sunansa. Me yasa ake ce masa Hashim? Saboda akwai wata yunwa da ainihin aka yi a Makka, wacce wannan yunwar ta janyo wato wasu sukan yi kama za su mutu, ko kuma wasu suna mutuwa. Dukiyarsa gaba ɗaya ya fito da ita da raƙumansa, ya dinga sawa ana nemo masa alkama, yana gwama ta da shi, a yanka a mutsike gurasa, a yi gurasa a mutsike ta da nama. Haka ya dinga fito da su yana ciyar da al'umma. Saboda haka shi kuma a sha'anin Ubangiji, ba wanda zai yi wa addini hidima ko ya al'umma hidima Allah ya tozarta shi. Allah baya haka. In dai har za ka iya wa al'umma wani abu wanda ya shafi hidima, a yi masa, a yi musu, to shi ma kuma Allah zai kula da bayanka, kamar yadda kuma in ka tozarta wasu, shi ma Allah ba zai ƙyale ka ba. To shi ma haka in kai biyayyar, haka Allah zai ma. An ce ya rasu miladiya tana shekara 510, kamar a ce ka ce shekara 510, idan kai minusin koko a ciki za a ga shekarun da yawa. Kuma an binne shi a wato Palestine, shine akwai wani guri da ake ce masa Gaza ko? To a wannan guri aka binne Sayyidina Hashim. An binne shi, wato dalilin samun kansa a nan, mutum ne mai fatauci. To a wajen neman abincinsa Allah ya masa rasuwa a nan, kuma aka binne shi a nan. Allah ya ƙara musu yarda da aminci. Kamar yadda na faɗa, lalle a kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda za mu kawo idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. To sai kuma a ainihin ƙara biyar. Na ce kowa ya kamata ya haddace wato salsalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har kan wato Annabi Adamu. Kamar yadda za ka ambaci ‘yan uwanka ba tare da ka yi wannan ba, to duk akwai wasu abubuwa waɗanda suke zagaye da manzan Allah wanda ya kamata a ce kowa ya haddace su. To yanzu waɗannan abubuwa guda biyar ko kuma guda uku, kaga idan ka ce Abdullahi, wannan shine mahaifinsa ko? To sai ka ce Abdul Muttalibi, sai ka ce Hashimu ko? Sai ka ce Abdul Munafi. Guda hudun nan, to ya kamata zuwa sati mai zuwa ya zamana kowa ya san su. Idan muna kawo su a hankali, to kowa kuma zai haddace su gaba ɗaya. Kai musu haddada ko daga bacci aka tashe ka za ka faɗe su, Idan an ambaci mutum ɗaya, za ka iya cewa kakan annabi ne na kaza. Idan daga ƙasa ne, daga Annabi Adamu, kakansa ne na kaza. Idan daga kan Abdullahi ne, kakansa ne na kaza. Wannan ya kamata mu shagala da shi na ainihin nasabobin manzan Allah, ba shiririta da shirme ba. Saboda haka kuma ka san manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Na'am.
الفصل السابع.
Fasali na bakwai.
حالته في الضروريات صلى الله عليه وسلم.
To, wato malam zai bayani a wannan fasali akan darurat. Shin idan ka ɗauki manzan Allah
صلى الله عليه وسلم.
Idan ana bayani akan annabi, da yawa akwai waɗanda duk wanda ka ji ya ce manzan Allah mutum ne, ana ji da kyau? To daga nesa ya kan shi, ba kusa yake da annabi ba. Ina rantse muku da Allah, duk wanda ya matsa annabi, in ya matse shi, to da kansa zai ƙaryata kansa ya ce anya ku mutum ne. Dalili, irin abubuwa da Allah, idan hannu ne ka kalla, to sai ga aikin da hannu yake yi, shi nasa ba irin wannan yake yi ba, ya shige wannan. Idan ka kalli aikin da ido yake yi, wanda hankali zai ɗauka, to nasa za ga ya shige hankali. Ana ji da kyau? Duk wani abu wanda ya shafi manzan Allah, misali yanzu mu'ujizar nan da take nuna cewa manzan Allah ya riƙe ruwa yana zuba ta ƙarƙashin 'yan yatsunsa, ana ji? Ko kuma a ce ya fito daga masallaci da asuba, an fito, mata sun fito da ruwa sun yi layi, ba wani abu zai musu ba, hannun nan yake tsomawa, shikenan sai ya shige. An fahimta ko? Sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauki kansa da gashinsa, sai ga ya saba da na ɗan adam. Ana ji na? To wannan fasali maganar da yake a kai, zai yi magana ne akan ad-darurat na rayuwa. To shi manzan Allah ya tasa take? Ana ji na? Yaya ta annabi take? To sai ya fara da na'am.
Wa amma ma tad'u dariratul hayati ilaihi.
Amma larurar rayuwa wacce take kira zuwa gare shi,
mimma fassalnahu,
na abin da muka rarraba shi,
fa'ala thalathati adrubin.
To ta rabu nau'i uku. Ita larura ta rayuwa ta rabu kaso uku.
Darbul fadlu fi qillatihi.
Akwai nau'i wanda yake da fifiko a cikin karanta shi. Abin da ake nema a wannan nau'i na farko shine ka karanta shi, shi ake so. Ana ji na? Ba a gane ba. Yanzu da aka ɗauko nan, sai ka ɗauka wani karatu zai tafi daban. Kafin ya shigo abin da ya shafi manzan Allah, zai ma shimfiɗa. To shimfiɗar sai ya ce zai rabe waɗannan abubuwa da nau'i uku ne. Akwai abin da a rayuwa so ake ka karanta shi. Ana ji na?
Na'am. Wa darbul fadlu fi kathratihi.
Akwai kuma wanda fifikonsa shi kuma so ake ka yawaita shi. Dalla an kiyaye?
Na'am.
Wani guda uku ne, ya ce na farko so ake ka karanta shi, to shi ne fifiko. Idan kuka haɗu a cikin jama'a, Ka auna da kai da shi a wajen rage shi, yinsa kaɗan, da kai da shi wa fi? Wanda i kaɗan to shine mafifici. Ana ji na? Akwai kuma nau'i wanda da kai da wane, wanne ne ya fi yinsa da yawa? To a nan kuma wanda ya yi da yawa ya fi fifiko. An ji? Ana jin an gane.
وضرب تختلف الأحوال فيه.
Akwai kuma nau'in da wato halaye ya saba a cikinsa.
نعم. فأما ما تمده والكمال.
Amma abin da ake yabo da cika da karanta shi
بقلته اتفاقا.
Ittifaqi.
وعلى كل حال.
Wa ala kulli halin. Ka gyara. Wa ala kulli halin, akan kowane hali, adatan wa shari'atan, a al'ada da shari'a.
كالغذاء والنوم.
Kalgiza'i, ka gyara, kalgiza'i wannan, kamar cin abinci da bacci.
نعم.
Idan sai ya ɗau guda ɗaya, sai ya ɗau na farko, ya ce a ƙa'ida wanda duk ka ga in kun zo za ku ci abinci ya fi ka ci, cin abinci ne da shi mai yawa, kai kuma ɗan taɓawa kake kaɗan, bai kai shi ba. To a wannan ɗabi'a, to ɗabi'a ka ita ce mafificiya. Ana ji na?
نعم.
An gane ai. Wai fa duk labarin da yake kaga zaka ce kamar ya ajiye ba da labarin manzon Allah, so yake ya ɗora ka a layi. In ya ɗora ka a layi ka fahimci abin, to kuma sai ya shigo ma da maganar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
ولم تزل العرب
Larabawa ba su gushe ba da masu wato masu hikima
والحكماء نعم تتماده بقلتهما.
Tana zarcewa da ainihin karanta su, su me?
وتذم
Su me? Tana zarcewa da karanta su, suwa, su me? Su cin abinci da bacci.
نعم نعم وتذم بكثرتهما.
Kuma tana zargi da wanda yake yawaita su.
نعم لأن كثرة الأكل والشرب.
To sai ya ce to me yasa duk waɗannan abubuwan ake cewa sai an karanta shi? Sai ya ce li'anna kasratul akli, domin yawaita cin abinci, wa shurbi, da sha,
دليل على النهم والحرص.
Wa shararhi.
نعم وغلبة الشهوة.
Ya ce to yawan cin abinci da ainihin sha, ci da sha yana wato sanya dalili ne a bisa haɗama. Duk mai cin abinci za ka same shi da haɗama, za ka same shi da kwaɗayi, Za ka same shi da zari.
الشره.
In har ka haɗa waɗannan ɗabi'u, to sai ka same shi da haka. Abin da isa ake cin abinci kawai, ana cin abinci ne don kada yunwa ta yi ma illa, kuma ana cin abinci lokacin da aka ji yunwa. Ana ji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen cin abincinsa mafi yawanci baya shige so ɗaya ma a rana. Wani lokacin zaka wayi gari in aka ci da rana to kuma shi kenan. Wani lokacin kuma sai dare in aka ci shi kenan. An fahimta ko? Ba kuma yana nuna cewa misali kar ka ci abincin ba, a'a. Amma kai wa kanka ƙaidi. Misali idan ka san plate uku kake ci, to ina laifi a ci ɗaya sai a haƙura. E, me kake kallo na? Haka ne mana. An fahimta ko? To shi kuma karanta cin abinci wato yana janyo a samu haske a cikin zuciya. An fahimta ko? Amma cin abinci a ci a ƙoshi him, wannan ba sai an yi da gaske. Eh, sai an yi da gaske. Wani yana nan wala ba zai iya ba. Malam Abdullahi, Malam Abdullahi. To, an fahimta ko?
Na'am. Na'am. Wa ghalabati shahawati.
To, wa galabati shahawati, in dai baka ci kana ƙoshi, to za ka rinjayi sha'awarka, za ka zama kai ne kake da control da sha'awar. Amma in ka ci ka ƙoshi, to ita sha'awar ita take da control da kai. Ba a gane ba, ba a gane ba. Idan kana saisaita ci, to za ka ga sha'awarka ba ta iya jefa ka wani guri. Kana iya hana kanka abin da sha'awar ta taso ma da shi. An gane?
Na'am.
Amma in kana ci kana ƙoshi, to idan ta taso idan ka rufewa yake. An fahimta ko?
Na'am.
To saboda haka yana daga cikin irin waɗannan abubuwa shine sufaye suke ɗauka, sai su rage kansu. Wani ma idan da za a ce yau za a yi koyi da manzan Allah, kuma yawan idan karanta cin abincin yana sanya lafiya, yana ƙara lafiya. Dakta, haka ne a lafiyance? To kaji, a zamanance kenan, a lafiyance. Amma ka ci abinci ka zo mashafartar kai kanka nishinka sai ka damu. Haka ne, Malam Abdul?
Ba na yi.
Amma in ka ci shi saisa saisa, sai ka ji numfashinka normal. Kuma in ka ci da yawa, ke yawa, kasala ce ta biyo. Yawwa, daga nan sai me? Sai bacci. Abba mala, inda ka san mushi. Amma an yi saisa saisa bacci, in aka kwanta da daddare awa 1, awa 2, ai ya isa. Haka ne? To na'am.
Musabbibun limadari dunya wal akhirati.
To shi wannan yin haka sababi ne na ainihin cutarwar duniya da lahira.
Na'am. Jalibun li adwa'il jasadi.
Kuma yana cutar da ainihin lafiyar jiki.
Na'am. Wa khutharatin nafsi. Wa imtila'id dimagi. Wa qillatuhu dalilun alal qana'a. Wa milkun nafsi.
Wa milkun nafsi.
Na'am. Wa qam'u shahawati.
Yace to yin haka yana sa lafiya a jiki, an gane ko? Kuma yana karanta shi, wato karanta shi dalili ne a bisa ƙana'a. An san ƙana'a, wadatuwar zuciya. Duk wanda baya cin abinci, ana jina, ba zai yi zari ba, zai yarda da ɗan ƙanƙanin da Allah ya bashi, sai ya gode wa Allah. Ana jina? Amma wanda yake ci yake fam, to zai zama yana zari, ga nasa a hannu kuma yana hangen na wani. Shine ƙana'a. Allah ya baka ɗan ƙanƙani ka gode masa, alhamdulillah. Sai ga mai yawa, wani ya samu mai yawa amma ba zai iya abin da kake yi ba.
Na yadda da haka.
A'a, ai ba sai ka yadda ba, haka abin yake.
Na ga zahiri ne aka.
Ai haka abin yake. An fahimta ko? Ai haka abin yake. Saboda haka yanzu misali kowa ya koyi wannan. In an tashi za ka ci abinci, to kai control. Idan kana iya cin abinci lauma 50, to ka dawo da ita alal aƙalli
25.
Lauma nawa?
Rabi.
Ka, na?
Rabi, 25 ko?
To waye? To Allah ya saka masa, ko ma waye, wani mai wayo ne ko? Ana ji na? Ana cin 50, lauma 50, sai ka koma 20, wallahi ka yi ƙoƙari. Kuma za ka ji jikinka ya canja, nau'in jikin zai canja wallahi. Amma fa in ana maganar manzon Allah, cewa ake fa haka yake, hannunsa haka. Kai duk wanda ya zo za a ci abinci aka yi haka, ka san ba ci za a yi ba. Haka ne ko? Ba ci za a yi ba. Aka yi haka, aka kai, aka sake, aka kai, aka sake, aka kai, sai a sha ruwa. Kuma ba za ka haɗu da ulcer ba. A za ka haɗu da ita ba.
Kuma yanzu wannan ulcer da ake ta faɗa, a cikin mutum 100 da wuya ka samu baka samu 80 suna da ita ba. Allah ya kiyaye. To shine ai qana'a wa milkun nafsi, da mallakar rai da mallakar zuciya, ba za ka iya ainihin wannan ɗinka ba. Wa qam'u sha'awat, da ije sha'awa.
Musabbibun lisihati.
Kuma sababi ne na ainihin samun lafiya a jikinka.
Wa safa'il khatiri. Wa Hiddati dhihni.
Wa me? To nan za mu tsaya.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu albarkar masu albarka.
Amin malam.
Insha Allah.